Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar ta sha alwashin yin fito na fito da gwamnatin ƙasar akan yunkurin da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke na janye tallafin mai. Ƙungiyar ta ce ba za ta amince ba saboda janye tallafin zai jefa al'umma a cikin wahala. Kwamarat Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kaga wannan nuna 'yan Najeriya ne cewa duk wanda ba zai iya ba ya san inda dare ta masa, ko kuma a'a ƙasan nan tana hannun wato wasu tsiraru ne ta abin da suka ga dama za su yi. Tunda mun sha tambayar su waye suke cin wa'annan kuɗaɗe, a fito da su mu gani inda gaske ake yi. Kuma aika mun ka janye tallafi sai ka kawo wutar lantarki, tituna duk sun wadata, talaka sun rabu da batun talauci da shauransu a ƙasa, sai ƙasa ta wadata ake maganan gwamnati ba ta da hannu a cikin wannan abu.
Kamar comrade, a bayyane take duk gwamnatin da ta zo su ta yi wannan yunkuri na cire tallafin mai. Duk wadda ta zo za ta yunkuri ta ce ana cutar 'yan Najeriya ne, ya kamata a cire, kuma kuna sane da haka. Duk wannan bai zama dalili na cewa ku gamsu cewa a yi ma ƙasa aiki domin amfanin kowa da kowa in aka janye tallafin?
Duk wannan magana na ina mai tabbatar maka tatsuniya ce, ba mu gamsu da shi ba. Ai maganan gaskiya shine me isa duk gwamnatin da ta zo za ta yi ƙari idan da za ta janye wannan tallafi da mun zauna mun gai mun nuna musu abubuwan da ke ƙasa, su sai su gane cewa mu mun fi su gaskiya, sai su fasa. Su wato sun zo da nasu sabon salo a nuna wa mutane ko ana so ko ba so za a koma kamar mulkin soja, za a aiwatar da shi da ƙarfi. To ina mai tabbatar maka ƙungiyar ƙwadago ba za mu hannu wai dan wani yana shugaban ƙasa ko an rantsar da shi ya zo ce zai janye tallafi babu tuntuɓa, babu shawara, babu abin da aka dace aka zauna aka aiwatar. Ƙungiyar ƙwadago a shirye muke, za mu kalubalanci wannan gwamnati, mun ma rubuta musu, kuma ina mai tabbatar ma 'yan Najeriya su zuba ido, za mu yi fito mun fito da wannan gwamnatin ta wato shi Bola Tinubu.
Kenan da an tuntuɓe ku za a iya yi wannan aiki ya janye tallafin ba tare da kun yi wani bore ba kenan?
Ba gaskiya ba ne. Zaman da ake da mu shi muke nuna gwamnati aibin irin wayannan abubuwa. Ba zai yiwu kara zube a gurin tsuwa shugaban kasa ya furta cewa zan je ai da ya janye wannan abu. Yan Najeriya sun ga halin da aka sa su a yau, an ga yadda yan Najeriya suka wayi gari da tsadan nan, kuma haka za shiga tsadar rayuwa. Wato kashi na biyu an yi ta kashi ɗaya ta gwamnatin da ta shuɗe, yanzu gwamnatin da aka miƙawa ta za ta azana ta 'yan Najeriya su ci gaba haka.
Dama tun ga gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta riga ta sanar cewa daga ƙarshen watan Yuni babu sauran tallafin mai. Me yasa a wancan lokacin ba ku jayayya da gwamnatin ba har sai yanzu wannan da ya zo ya gada abin ko dai?
Ai ko da suka sanar baya mun ce musu ko da wannan lokaci ta zo ba mu yadda ba, muna kan bakanmu, kuma akwai wasiƙu da muka rubuta, kuma gwamnatin tana sanar da wannan wasiƙu da muka rubuta mata cewa babu maganan mu da maganan janye tallafi a Najeriya sai ran da aka tabbatar da talaka ya fita daga kuncin wahalar da aka sa shi, kuma an tabbatar da mai, wutar lantarki, a titina, ababen more rayuwa, tsadar rayuwar nan duk sun kau.
Comrade Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.